A daidai lokacin da aka shiga goman ƙarshe a watan azumin watan Ramadan na shekarar 1444, a masallacin Alfurkan wanda yake a unguwar masu hannu da shuni ta Nasarawa Avenue a kan titin Alu Avenue. A wannan Juma'a ne aka kama wani ya yi son zuciyarsa wajen satar takalmi wanda kuɗinsa ya kai kimanin naira 12,000. Wakilinmu Balaraba Musa Muhammad ya tattauna da wannan ɓarawon takalmi a lokacin da ake gab da za a kai shi ofishin 'yan sanda da ke Bompai. Ga dai yadda hirar tamu ta kasance da shi. Ya sunanka?
Ibrahim.
Ibrahim. Ga ka a hannun 'yan sanda, me kai aka suka kama ka?
Takalmi na ɗauka.
Takalmi ka ɗauka?
Eh.
A ina ka ɗauki takalmin?
A masallaci.
Wane masallacin?
Alfurqan.
To kai ya gashi da azumi, ana azumi kuma goman ƙarshe, ka zo kake ɗaukar takalmin mutane?
Allah ya yafe mana dai kawai. Kuskure ne an yi, Allah ya yafe mana.
Amma baka san cewa haramun ne ɗaukar kayan mutane ba? Eh?
Eh.
Yanzu me kake so a yi maka?
Amin afuwa.
Eh?
Amin afuwa.
A yi maka afuwa?
Eh.
Amma ka san ai ba ka kyauta ba.
Eh.
To shikenan, mun gode. Eh. Alhaji, ya sunanka?
Sunana Kamalu Lawan Haske.
To gashi kai ne wanda ɓarawo ya sata maka takalmi. Takalmin naka zai kai kamar nawa?
Eh, takalmi na bai fi 12,000 ba dai. 12 na siye shi.
To ya kake so a yi masa?
A'a, ni dai kawai ina addu'a Allah ya shirye shi ne.
To yanzu ina za ku?
Ban fa aka ce mu je za a yi rubuce-rubuce a bani kawai.
To shikenan, mun gode.
Allah ya saka.